Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Takaddama littafi kashi na 42. Wani irin faki Hilal ya yi ya fito bai tsaya sauraron abin da Hanan ke faɗa masa ba. Tana hawaye, shi dai fita ya hankalinsa a tashe gabansa na tsananin faɗuwa. Babu kalmar da yake ambata sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Zagayawa ya yi gidan baya ya buɗe suka haɗa ido da ita kamar ko da yaushe. Murmushin nan ne a fuskarta Janan, wanda ko ɓacin rai take yi ta haɗa ido da kai to sai ta yi shi. Yanzu ma shi ta yi masa, amma fuskar ta cike da hawaye. Wani irin kallon tausayi Hilal ya yi mata sannan a sarƙe ya ce, taho in ɗauke ki, na san ba za ki iya takawa ba. Ya gagarin wasa ta yi masa, wa ya ce maka ba zan iya takawa ba? Ka bar ni kawai in taka da ƙafata, ina jin son hakan a zuciyata saboda ni ɗin jaruma ce. Cije leɓen sai ya matsa yadda ta gyara ta mutsuka zamanta kafin ta fito sai da ta bashi tausayi. Haka ta sako manyan ƙafafuwanta da suka kumbura. Flat shoes ɗin ma sun yi mata kaɗan, ta fito da ƙyar take motsawa. Riƙo hannunta Hanan ta yi gwanin ban tausayi. Sannu Bessie kin ji? Allah ya sauke ki lafiya kin ji? Sannu. Matse hannunta Janan ta yi tana jin soyayya ‘yar uwarta na ratsa zuciyarta a hankali ta furta. Idan Little Hanan ta fito duniya kiran kwashe ta wahalar miki da ‘yar uwa da ta yi. Girgiza kai Hanan ta yi tana share hawaye suna takawa da ƙyar duka su biyun saboda ita cikin Hanan ɗin da girmansa amma bai kai na Janan ba. Ciwo ne ya murɗa a Janan ƙafarta ta tsaya ta ɗan durƙusa tana kaɗa kai. Wash Allah ash. Tana ɗaga hannunta saboda yadda maran take karta mata sosai. Kafin Hanan ta yi magana jini ya biyo ƙafar Janan wanda ya sa da sauri Hanan ta kira sunan Hilal. Ya Hilal, jini! Yi sauri ka kira nosin su ɗauke ta, haihuwar nan ta zo ina ga. Cikin sauri Hilal ya yi cikin asibiti, cikin minti 2 suka taho da nurse da gadon da ake gurgura marasa lafiya. Cak Hilal ya sunkuce ta ya ɗora har jinin ya ɓata masa gaban jan lafiyarsa. Suka gungura ta tare da nosin ɗin suna kusa shiga. Janan ta ɗago kai tana kallon Hanan da ke tsaye kamar an dasa ta. Duk hankalinta ya tashi, ita ma haka za ta yi nata kenan. Haihuwa yaƙin mata. Girgiza mata kai Janan ta yi haɗe da ɗaga mata hannu alamar ta daina kuka, ta yi mata addu'a. Suka yi ciki da ita. Ɗakin haihuwa suka kai ta, likita na duba da ya ce sai dai a yi mata CS saboda jininta ya hau already. Ta soma zubar jini, idan aka bar ta ta haihu da kanta za a iya samun matsala nan da nan. Nan da nan Hilal ya cike fam da aka basa, ya sa hannu aka shiga da ita. Duba-duba Hanan yake yi bai ganta ba. Hankali tashe ya fito harabar asibitin neman ta. Hango ta yi ta kifka kai jikin wata mota tana kuka tana kiran sunan Allah. Ya Ubangiji Allah, ka sauƙi ‘yar uwata lafiya, Allah ka kawo mata da sauƙi. Dafa kafaɗar ta yi ta juyo idonsa sharaf da hawaye. Shi kansa duk juriyansa sai da hawaye suka zubo mata. Ya rungume ta yana shafa bayanta a hankali. Ya ɗago kanta ya sumbaci lips ɗinta ya sa gefen rigansa ya share mata hawaye. It's okay, ki kwantar da hankalinki, yanzu an shiga da ita operation saboda ba za ta iya haihuwa ba. Jininta ya hau already. Jini yana zuba, kin ga yanzu insha Allah za a yanka ta a ciro baby ko? Ye, kun zama mother. Cikin sigar lallashi yake magana ya riƙo ta zuwa cikin asibitin. Ƙofar inda aka shiga da ita, ya zaunar da ita, ya koma gefe ya tsaya ya jingina. Wata nurse ce ta buɗe ta fito hannunta riƙe da gyalen jallabiyar Janan da jakarta da wayanta, fuskanta ɗauke da face mask. Sai zufa take yi, a tare suka miƙe suka yi kanta. Yaya dai nurse? An samu kai kuwa? Hilal ke tambayarsa, jikinsa na rawa. Ku kwantar da hankalinku, muna kan aikinmu ne. Baby ne 2 weeks mata, an ciro ɗaya saura ɗaya.
Insha Allahu. Kallon juna Hanan da Hilal suka yi, suka sakar wa juna murmushi. Nurse ta juya ta yi ciki ta rufo ƙofa. Suna zaune, Hanan hankalinta na wajen ‘yar uwarta. Wani tunani ya faɗo mata. Sweet, gashi mun zo, ba mu zo da kayan baby ba. Ta zaro ido, shi ma sai kallonta, sai lokacin ya tuna. Yanzu gaskiya ba zan iya barin ki a nan ba, ita tana ciki, ba mu san halin da take ciki ba. Bari a yi komi lafiya a fito, kaya ba zai gagara ba. Ta gyaɗa masa kai. Minti kaɗan wannan nurse ɗin ta fito, fuskanta sharaf da zufa. Ta cire face mask ɗin, sai hand glove kawai a hannunta. Riƙe da baby guda biyu an natso su a zani. Da sauri Hanan ta ƙarasa cikin tsananin farin ciki, ta miƙa hannu ta karɓe su, ta ƙure su da ido. Sosai tana kallon tsantsar kama da take da shi da yaran, tamkar ita ta haife su. Sannan abin mamaki shine yadda yaran suke masifar kama da juna kamar an tsaga kara. Hawayen farin ciki ya shiga sulalowa a fuskar Hanan. Ta rungume su sosai a jikinta, tana jin son yaran tamkar ita ta haife su. Hilal da ke gefenta yana kallon ikon Allah. Kasa haƙuri ya ce, "Baby, yaran nan da ke suke kama, kamar ke ce kika haife su." Kallonsa ta yi ido cike da hawaye. To dama wa ya haife su? Ai ni ce na haife su tunda ‘yar uwata ta haifan mun su masu kama da ni. Murmushin ƙarfin hali yayi, amma hankalinsa na wajen Janan. Ɗagowa yayi ya ga wannan nurse ɗin tana kallon su, tana wani fanni kuma idonta cike da hawaye. Ina mahaifiyarsu? Fatan tana cikin ƙoshin lafiya. Gyaɗa masa kai ta yi sannan ta ce, "Ku zo mu je." Sumi sumi suka bi bayanta. Hanan kuwa na rungume da yaran kamar ta maida su ciki lokacin da suka saka kai cikin ɗakin da Janan ke kwance a tare. Gabansu ya yanke ya faɗi, da ƙyar suka tsaya a tsakiyar ɗakin a tare ba tare da sun ƙaraso ba. Kallon Janan suke yi a tare cikin tsananin tashin hankali, tana kwance an lulluɓe ta da farin ƙyalle. Kasa motsi Hilal ya yi, zuciyarsa na yi masa wani irin lugude kamar ana buga masa ita, kamar za ta faso ƙirjinta ta fito. Me hakan yake nufi? Menene na lulluɓe ta da farin ƙyalle kamar wata gawa? Ta fannin Hanan kuwa ƙarfin hali ta yi. Take ta taka da ƙyar ita ma. Tamkar ƙafarta ba a jikinta take ba. Ta kara da gaban gadon cikin tashin hankali. Ta kalli likitocin da suke tsaye da jajayen idonta da alamar tambaya ƙarara a fuskanta, amma ta kasa magana. Sun koyar da kansu suka yi ƙasa saboda tausayin Hanan da ya kama su dukkansu. Matsowa ta yi dab da ita, ta riƙe su sosai da hannu ɗaya. Hannunta ɗaya karkarwa yake lokacin da ta kai sa jikin Janan tana ƙoƙarin buɗe ta. Da ƙyar ta sa hannu ta janye mayafin fuskar Janan ta bayyana da murmushi, amma hancin ta liƙe da farar auduga. Wata irin razananniyar ƙara Hanan ta saki tana faɗin, "No, Janan, menene haka kika bari suka sanya miki auduga kamar gawa?" Kallon Janan take yi idonta akan fuskarta tana magana. Shiru Janan bata amsa ba. Ɗago kai ta yi ta kalli nurse ɗin da ta kawo mata baby. "Me ya same ta, nurse? Kar dai ki ce min ‘yar uwata ta mutu." Hawaye ne suka sulalo mata a ido. Gyaɗa kai ta yi, "Hanan, ‘yar uwarki ta mutu. Ta mutu da kalmar shahada a bakinta. Ta mutu da sunanki da namijinta a bakinta. Ta mutu tana mai jaddada soyayyar da take yi muku. Ta mutu tana mai faɗin ina ma a ce na zo zama tare da ku na har abada ne. Ina ma a ce ina da tsawancin rayuwa tare da ‘yan uwana har mu tsufa tare. Sai dai Allah bai ƙaddara hakan ba. Na so a ce na yi wa ‘yar uwata kallo na ƙarshe. Ina son ta fiye da komi a cikin duniyan nan. Ita ce jinina, ita ce farin cikina, ita ce komi nawa. Alhamdulillah da mutuwa ba ta zo min a lokacin da take ƙunci da fushi da ni ba. Alhamdulillah da mutuwa ta zo ɗauka ta. Na sauke alƙawarin da na yi mata, na haifan mata takwara." Nurse ta dakata da maganan, kuka ya ci ƙarfinta.
Kuka sosai Hanan take yi, numfashinta kamar zai ɗauke. Ta ajiye yaran a gadon jarirai da ke gefe ta ƙarasa ta rungumi gawar Janan tana kuka. No, no, wayyo Allah, wayyo Allah na ‘'yar uwata, me yasa za ki mutu ki bar ni a cikin duniyar nan mai cike da ƙunci da baƙin ciki? Ta yaya zan iya rayuwa babu ke a kusa da ni bayan ke ce cikon rayuwa, Hanan? Janan, ke ce farin cikin Hanan. Janan, ke ce mace ta farko da ban taɓa ganin irin ki ba. Me yasa za ki mutu a lokacin da muke buƙatar ki? A lokacin da rayuwa mai daɗi ta zo za mu yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ta furta tana girgiza kan Janan, tana kuka mai kunci da shashsheƙa. Ji take yi zuciyarta na buga kamar za ta fito. Ki tashi Janan, dan Allah, ba na son wannan wasan. Idan wasa kike min, ki tashi Janan, ki tashi, ki tashi in rungume ki. Mu muru tare. Ta furta haɗe da kwantar da kanta a jikin Janan tana kuka. Lokaci ɗaya yaran suka ruɗe da kuka suma. Hilal kuwa da ƙyar ya ja da baya da baya, ya jingina da bango saboda yadda ƙafafuwansa suke neman kasa ɗaukarsa, saboda yadda zuciyarsa ke barazanar tarwatsewa da kalaman nurse ɗin da take yi lokacin da ya numfasa ta soma sama, sama da ƙasa. Lokaci ɗaya ciwon ke barazanar tashi, hakan ya sa ya kifa kai da bangon ɗakin ya fashe da kuka. Allah sarki Janan, ashe ta aure sa ne saboda ta haifar masa yara ta mutu ta bar sa. Allah sarki Janan, ashe ta aure sa ne saboda ta koya masa son da ta mutu ta bar sa. Allah sarki Janan mai haƙuri da kawaici. Allah sarki Janan mai zurfin ciki da tausayin 'yan uwanta. Allah sarki Janan, ta mutu ta bar su cikin tsananin kewanta da soyayyarta wadda ta zame musu jinin jikinsu. Allah sarki Janan, samunta a cikin matan duniya sai an tona. Allah sarki Janan wadda ta kasance mai sadaukar da farin cikinta don 'yan uwanta su yi. Allah sarki Janan mai ƙaunar mijinta. Rufe idonsa ya yi, hawaye na gudu kamar an buɗe famfo. Cikin tashin hankali Alhaji Abba ke kallon Hilal wanda fuskar ta yi jajur saboda kuka. Bakin Alhaji Abba banda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un babu abin da yake furta. Cikin tsananin firgici ya cire hularsa ya tillar gefe. Da sauri Momi ta fito daga sashenta, zani a hannu. Alhaji, me yake faruwa ne? Tun daga sashina nake jiyo muryanka kana zabga salati. Cak ta tsaya turus tana kallon Hilal yadda yake kuka cikin tsananin tashin hankali. Fuskarsa ta yi jajur, babu abin da yake ɗiga a fuskarsa sai zufa da hawaye da suka cakuɗe. Alhaji, lafiya dai ko? Kallon da ya cikin damuwa ya ce, Babu lafiya, Hajiya Aisha, mutuwa a kai, ‘yarki ce ta rasu Janan. Kafin ya ƙarasa, Hajiya Aisha ta rushe da kuka, tana salati ta yi ɗaki da gudu tana neman mayafi. Shi ko Alhaji Abba gabaki ɗaya gabe yana faɗin, mu je Hilal, mu je can ɗin, ina Hanan ɗin? Cikin wata irin murya Hilal ya ce, tana asibiti, duk yadda na so in ɓamɓare ta daga kawo Janan na kasa. Sai kuka take yi tana son batu, ta ƙi kuma ba da yaran su ma kuka suke yi. Ƙwalla ce ta ci kuwa idon Alhaji Abba saboda tausayi da ya lulluɓe sa. Asibitin suka nufa shi da Hilal. Daga baya Ummi direba ya yo asibitin da ita. Cikin awannin da ba su wuce 2 ba, ko ina gari ya ɗauka cewa Janan ta rasu wajen haihuwa. Ta haifi 'yan biyu mata. Da ƙyar aka riƙe Hanan, ko da aka iso da gawar Janan ɗakin kakarta aka ajiye ta a family house ɗin Maidala. Gida ya cika sai koke-koke ake yi cikin tashin hankali. Ummi kuwa saboda kuka har sumewa take yi. Jama'a na yi mata filfita. Cikin minti 30 aka shirya Janan tsaf tana kwance cikin likafani a ɗakin Hajiya Kaka. Aka umarci duk wani ɗan uwanta na kusa da ita ya zo yi mata addu'a kafin a fita da ita. Cikin gidan cike yake da mutane lokacin da escort suka riƙo wani attajirin mai kuɗi wanda ba zai wuce shekarun Hilal ba. Ga kyau ga naira ga hutu da ya nuna a jikinsa. Yana yin sallama a babban falon.
Da sauri Ummi ta ɗago kanta tana kallonsa, bakinta na rawa ta lalubo kalmar sunansa. Ahmad, kai ne? Juyowa ya yi fuskarsa sharaf da hawaye, ya durƙushe a ƙasa yana kuka. Kai cuna, na yi da na sanin ɗaukar tsawon wannan lokacin ban zo na ga masoyiyata a raye ba. Ban zo na ga Janan farin ciki ba. Allah sarki Habibati. Allah ya sa mutuwa ce hutu a gare ta har abada ba zan taɓa daina son Janan ba. Na yi nisa da ita ne saboda in barta ta zauna gidan mijinta, ba wai don na manta da ita ba. Ina can ina fafutuka samun abin da zan riƙe ta idan Hilal ya sako min ita. A tunanina dawowa Hanan zai sa auren ya mutu, in auri masoyiyata. Ashe ba haka ba ne. Kuka kawai yake yi. Dafa da kansa cikin gidan kuwa ya yi tsit. Hilal tsugunne gaban gawar Janan yana kuka, hawayensa na ɗiga a kan setin inda fuskanta yake. Kuka sosai yake yi cikin tsananin tashin hankali. Da ƙyar ya buɗe da shashshen muryarsa ya soma mata addu'a yana faɗin, Allah ya ji ƙanki Janan, Allah ya gafarta miki zunubanki, Annabi ya san zuwanki matata, ina alfahari da ke, ina alfahari da ke, da kyawawan halayenki tun daga yarinta naki tare da ke. Ashe ba za ki tsawon rayuwa tare da mu ba, ashe ba za ki tsufa tare da mu ba. Allah sarki matata 'yar aljanna. Wani irin gunjin kuka Hanan ta yi, ta taso ta ɗago kan Janan ta rungume ta a ƙirjinta tana kuka, idonta a rufe yake. Ina ma a ce idan na buɗe idona zan buɗe in ganki masoyiyata a raye. Ina ma a ce idan na buɗe idona zan farka daga mummunan mafarkin da nake yi wanda ba zan sake saka kaina a fulo ba har abada. Jani, me yasa kika zaɓi ki mutu ki bar ni cikin ƙunci da raɗaɗin rashinki? Wayyo Allah 'yar uwata, jinin jikina, rashin ki tamkar rasa wani ɓangare ne na rayuwata. Me yasa kike yawan faɗa min ba za ki yi tsawon rayuwa da mu ba? Ashe kin san mutuwa za ki, ba ki faɗa mun ba. Hatta Alhaji Abba tausayin Hanan ya sa ya rushe da kuka ya fice daga ɗakin. Alhaji Kabir mahaifin Janan shi kaɗai ya yi ƙarfin halin kamo Hanan, ya miƙar da ita ya kwantar da Hanan cikin makarar. Ya dubi mazan da ke tsaye ce, ku je da ita a yi mata sallah. Ana fitowa da gawa Hanan babban falon, jama'ar gidan suka miƙe suna kuka a tare. Hilal kuka yake yana biye da su har waje. Muhammad ya riƙe sa ya rungume sa. Hanan kuwa ana fita da Janan ta faɗi ƙasa, aka tarbe ta. Babu numfashi. Nan aka yi ta ana mata fifita. A makabarta Hilal kuka yake lokacin da liman ya umarce sa ya sa matarsa a rami. Ko da ya cicciɓo ta kuka ya saka har da shashsheƙa yana riƙe da ita. Ya sa ta a rami ya durƙushe a wajen yana kuka. Muhammad da ke gefe hawaye yake saboda tausayin abokinsa. Jan sai ya gefe yana kuka, shi ma yana yi yana kallo. Aka maida ƙasa a kan Janan, yana miƙa hannu kamar ya ɗauko ta. Share hawaye Alhaji Abba ya yi, wayansa da ke aljihu ta soma vibration. Yana duba ya ga Momi ce, ba shi da zaɓin da ya wuce ɗaukar wayanta. Karawa ya a kunne, Alhaji, tun fita ku Hanan ta suma babu numfashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya furta cikin tsananin tashin hankali. Masoya mabiya littafin nan, haka rayuwa take, yau ɗaci gobe zuma, yau zaƙi gobe maɗaci. Ku biyo ni don jin labarin yadda rayuwarsu za ta kasance. Ga dai Janan ta kwanta. Dama ina fatan kada hakan ya ba wa mabiya haushi ko zargin wani abu. Haka labarin ya zo. Ku bi ni don jin yadda za ta kasance. Ni dai a nan wajen zan ɗan taƙaita. Na gode sosai. A yi saurari lafiya.
James the Blazer.
Ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi, tunda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na na rushe. Ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta sha faɗa idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Kashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.